Yabo da godiya da jalala sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai iko da buwaya, sarki Allah mai rinjaye da hikima. Hakika muna neman gafararsa da amincewarsa, kuma mun shaida babu abin bautawa da cancanta sai Allah. Bayan kirari ga Ubangiji maɗaukakin sarki, kafin fara jin komai, masu sauraro na ku ɗaga hannaye ga wani roƙo da zan kunno, wanda nake fatan Allah ya amsa mana buƙatunmu, albarkacin wannan wata mai ɗimbin albarka da muke ciki, na haihuwar fiyayyen halitta annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To ku shirya.
Rabbana dan bawan nan, dan isarsa da kimarsa, Rabbana dan takalman sawayensa da takunsa, Rabbana dan alfarmar da ke gabansa da bayansa, Rabbana dan sanda ya zo da sanda ya zo har fadarsa, Rabbana dan alfarmar labulayen ɗakinsa, Rabbana ba dan ni ba dan mutuncin zaurensa, duk begen da na yi ya dinga sauka raudarsa, annabi karɓa mun dinga yi ma ba wasa, farkon mafaɗi annabi tataccen masani, sha makurar wahayi ubangidana annabi ne maulana.
Allah ya datar da mu, ya kuma biya mana buƙatunmu na alkhairi don arzikin annabi. Sunana dai kamar kulli yaumin Aliyu Wali, kuma a yau ni ne riƙe da aka shirin na
Baba Suda, Sarkin Labari.
A cikin ƙunshin shirin za ku da cewa,
Wallahi mun dawo alƙawari ba za mu ƙara ba daga wannan karan, kuskure mun riga da mun yi.
Wallahi ba zan amfani da shi ba domin na san dole sai na tsufan kuma na mutu.
Akalla ba a ƙasar ba yau mun shiga wata na uku wutar lantarki sai dai mun fita maganta a makota.
Ku dakace mu.
كتاب الله أحيانا.
A daidai wannan lokaci da ake tafiyar da kanin wani a fagen neman ilimi a fanni daban-daban domin tafiya daidai da zamani, wannan ce ta sa a kulliyomin hukumar makarantar Alkitab International College Kano da ke unguwar Samaigu gaban Abacha Youth Center da gabatar muku da sabon tsarin karatu na hadda Alkur'ani wanda zai ba wa yaran ku damar haddace Kitabullahi kadimi zancen Allah a cikin shekarun ƙuruciyarsu. Akwai ƙwararrun malamai ƙurra'u makaranta Alkur'ani da za su ga kwankwaɗawa yaran ku tatacciyar farar zumar ƙira'ar Alkur'ani mai tsarki. A cikin lokaci kankane yaran ku za su haddace Alkur'ani su samu ƙwarewa wajen karanta Alkur'ani tartilan kamar yadda ake jin sa a bakunan manyan malamai da suka yi shura a fannin karanta Alkur'ani a faɗin duniya, har ma da yadda ake haɗa baki da tashin baki. Bayan sun haddace Alkur'anin kuma za su samu gogewa a sarrafa harshen Larabci. Ana gabatar da karatun hadda Alkur'ani ne da koyon harshen Larabci a ranakun Asabar da Lahadi tun daga ƙarfe 9 har zuwa ƙarfe 5:30 na yamma. Kuma har yanzu ana cewa ɗaukar ɗalibai a sashen karatun boko da na matan aure. Domin ƙarin bayani sai ku hanzarta zuwa harabar makarantar Alkitab International College Kano da ke unguwar Samaigu gaban cibiyar matasa ta Sani Abacha akan hanyar zuwa Madobi, ko kuma a kira 08032726371 ko kuma 08036209180.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana tare da Gambo Karmami, karamar hukumar Gabasawa, wannan aka fi sani da ɗan Borno.
Mun zo ne mu sanarwa al'umma wannan magani mai wuya a wajen wasu amma kuma mai sauƙi a wajen mu, saboda shi wannan magani yana da wahala samu, saboda cutar da yake magancewa ta fi yaɗuwa a maimakon maganinta. Jama'a da dama sun saba sanin cewa in sun sha maganinta a ce ta kwanta. To mu kuma cikin iko da Allah ya yi mana, shi yasa ka ga mun zo mu sanar da maganinta da muke da shi a halin yanzu. Wannan maganin yana ƙone cutar ne saboda yawancin jama'a sun saba cewa wasu ma suna faɗin cewar ba maganinta. To Allah subhanahu wata'ala sai ya hore mana maganinta da muke da shi, wanda in har mutum ya gwada yakan rabuwa da ita gaba ɗaya ta ƙone daga jikinsa kamar ma bai taɓa yi ba. Muna da amincewa daga hukuma. Amincewar da hukuma ta yi mana nema ya sa ta yi mana rajista ta ɓangaren maganin, saboda ta tabbatar da cewar yana yi.
Babban ofishin mu a nan Karmami yake, karamar hukumar Gabasawa, ko kuma a gidan Abdulrahman Sarkin Aska da ke garin Yar Kanya. Ana iya samun mu a lambar waya 09039627177.
Makarantar Jammaji Academy da ke nan Kano ta fara admission domin yin karatu a ajujuwan da ke ƙofar Kabuga. Akwai tsarin da zai baku damar ɗaukar darasi a cikin aji sau biyu ko sau uku ko kuma sau biyar a sati. Waɗannan tsare-tsare ne da za su amfanar da ɗalibai maza da mata da 'yan kasuwa da kuma ma'aikatan gwamnati da kamfanoni masu zaman kansu. Masu sha'awar shiga su hanzarta zuwa ofishin Jammaji Academy da ke ran Abawul ɗin Tal'udu domin siyan fam da yin rijista. Ana buɗe ofishin a kullum daga ƙarfe 9 na safe zuwa 7 na yamma. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira 08067119391, 08067119391. Sanarwa daga Malam Kabiru Musa Jammaji.
Rayuwa wata aba ce da aka ta'allakanta ta da cewa in gausa ce ta jin daɗi ko akasinta, a saboda haka mai zai sa ba za mu alfahari da kanmu ba da kuma inda muke, musamman ma mutanen da muke mu'amalantar rayuwa da su ta abokantaka, abokanan hulɗa da kuma abokanan aiki don cimma wani buri na bai ɗaya, wanda hakan yakan sa mukan samu mabambantan ra'ayi na yarda ko ƙin yarda. Duk yadda ƙalubalen rayuwa yake, yana da matuƙar kyau mu zama masu imani da Allah subhanahu wata'ala, mu kuma ƙara yarda da matsayinsa mafifici da kan saka mu a hanya madaidaiciya, ya kuma kare mu akan al'amuranmu na yau da kullum ba tare da muna saka zargi ba akan abin da ba mu da masaniyarsa, wanda hakan yakan haifar da rudani a tsakaninmu. A saboda haka yana da matuƙar muhimmanci a gare mu da mu saka kishin Najeriya a zukatanmu fiye da burinmu da kuma tunaninmu, ba don komai ba sai don ba mu da wata ƙasa da ta wuce Najeriya. Wannan zai taimaka matuƙa gaya don gina ƙasarmu a bar alfaharinmu domin samun zaman lafiya da haɓakar arziki ba tare da nuna bambancin yare ba ko na addini, kamar yadda muka yadda cewa ƙoƙarin 'yan mazan jiya ba zai taɓa tashi a banza ba. Wannan saƙon faɗakarwa ne daga kamfanin El Samad. El Samad.
Madalla. Mu fara karya shirin da karanta rayin da kuka turo mana masu sauraro dangane da shirin nan na ranar Laraba wanda ya kalli batun wani ɗan mari da aka kai hukumar Hizba a jiya. Kafin a lalubo iyayensa, ƙarshe kuma sai ya ɗige da kwankwaɗe dindi guda na barasa da ya tozali da ita a hukumar.
Sakon farko cewa yake Allah ya shirya mana zuriya amin, daga Maryam Abubakar Dorayi. Allah ya shirye ka dan bari, in ji Abubakar Abban Humaira. To fa Allah ya kyauta, daga baban Nana Gayawa. Ita kuwa Amina Mahmud Garko cewa ta yi daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaki. Haba bawan Allah, ofishin Hizban ma baka hakura ba. Sako daga Hassan Musa PKM. Allah ya shirya mana masu shan giya amin, daga Shafi'u na Amira Zogarawa. Shan giya kana musulmi, Allah ya kyauta, in ji Ibrahim Shamakawa. Shi kuwa Ino Kwarin Barka cewa yi to dan giya, da fatan Allah ya sa ka daina. Allah ya kiyaye mu da shan giya amin. Sako daga Fahad Tudun Murtala. Iya ra'ayoyin da zamu iya ɗauka kenan masu sauraro saboda yanayin lokaci. Gare ka Wali.
An gaishe ki Hafsatu Sa'idu Inuwa, da haka ne kuma sai na sada ku da Asma'u Sadiq ta karanto muku labarai.
Masu sauraro barka da warhaka, ga labaran amma a taƙaice. Shugaban hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano NDLEA Isa Likita Muhammad ya ce hukumar tana bakin ƙoƙarinta wajen ɓoye sirrukan masu bayar da bayanan sirri ga hukumar. A nan kuma shugaban ƙungiyar ɗaliban shari'a ta ƙasa reshen jihar Kano Kwamarar Khalifa Sa'idu Magaji ya buƙaci gwamnatin jihar Kano da ta yi duba kan halin da ɗaliban ɓangaren shari'ar suke ciki na zuwa law school. Mai unguwar Bello da ke yankin ƙaramar hukumar Gwale Alhaji Sunusi Lukman ya shawarci al'umma da su ƙara himma wajen fitowa ayyukan gayya a cikin sassan unguwanninsu domin rage wata damuwa da take addabar su. Ƙarshen labaran kenan, mu huta lafiya.
An gaida mako. Yanzu kam sai mu tsinduma zuwa jigon rahotannin shirin na wannan rana wanda zai zo da batun tsufa. Eh, tsufa dai da kuka sani. To mu faro yin batun da jin wannan. A mafi akasari da kuma ɗorawa a kashi ne, idan aka ga mutane sun kai shekaru 40 a duniya, mutane da yawa suna kallon fuskokinsu sun tsofe, ko me ke kawo saurin tsufan? Kuma shin me ya kamata a yi? Amsoshin sai ku biyo mu sannan a hankali. Wasu mutane da dama musamman a irin ƙasashenmu suna kyautata zaton ai a waɗannan shekaru suke fara tsufa. Duk da haka dai Za mu duba abubuwan da kan kawo saurin tsufa, sai ka duba mai sauraro, ka gani wanne ne a ciki kake ganin kamar ya jawo naka. Akwai alamun tsufan da akan gani, waɗanda suka haɗa da furfura da motsewa ko kuma cikwikwewar fata. Ga wasu dalilai kamar haka: gado, yawan shan barasa, rashin cin abinci mai gina jiki, yawan shiga rana, rashin samun isasshen bacci, zama a gurɓataccen muhalli. To me ya kamata wanda aka ce yana saurin tsufa zai yi? Wannan amsar da kuma ƙarin bayanin waɗannan batutuwa shida da na lissafo gaɓoɓi ne masu zaman kansu, da sai a nan gaba zan kareraya su. A cewar binciken da aka gudanar sama da shekaru 20 da suka gabata, ana iya hana tsufa da wuri bisa wasu dalilai don tabbatar da lafiyar mutum na tsawon lokaci. Masanin kimiyya David Sinclair ya yi imanin cewa nan ba da jimawa ba abu ne mai yiwuwa a kawar da tsufa ta hanyar amfani da magunguna. Kai, waɗanda har yanzu ake gwada su kuma suna iya maganin tsufa. Lallai, wannan shi ake kira mahauta biyu masu raba tunanin ƙuda. Masanin kimiyyar da ya wannan bincike dai likita ne a jami'ar Australia, sannan kuma yana aiki a ɗakin gwaje-gwaje na jami'ar Harvard, inda yake binciken dalilan da yasa ba za a tsufa ba. Haka kuma shi wannan likita mai bincike shi ne marubucin wani littafi, wato Lifespan, wato tsawon rai, wanda ya duba kan abubuwa da kan iya faruwa a kwanakin rayuwa, wanda ya zama littafi da aka fi siya. To, a takadirin misali da kuma abin da yake so ya faɗa, tsufa fa wai lalura ce, kuma yana kan binciken zai yo magani domin a kauda ita. To yanzu sai mu shiga layin warwara, tunda an ce laushi baya hana tankaɗe. Hassan Mamuda ya udai jakadan Sudani ya tuntuɓo mana wasu daga cikin al'umma nan Kano, hususan matasa, kan wannan bincike na masani Sinclair. Bara ku ji su.
A'a, gaskiya ba zan iya amfani da shi ba.
Me yasa?
Saboda kawai dai zance ne. To bincike ai kaga kawai dai ba tabbas ba ne.
Shi tunaninsa ne ya bashi haka, amma ni dai gaskiya gani nake ba wani wai maganar a ce wai an kawo maganin tsufa, babu shi.
Kenan idan ya fito da maganin ba za ka yi amfani da shi ba koya ne?
To ya za na yi amfani da shi? Na san ba zai mun aiki ba ma in na sha.
To wai misali yanzu idan ya fito da maganin za ki yi amfani da shi ko kai abin yake?
Wallahi ba zan amfani da shi ba domin na san dole sai na tsufan kuma na mutu.
Amma ba kya ganin cewa bincike ne yayi?
Duk bincikensa ba zai yi ba ma haka. Abinda Allah ya ce dole dole sai an tsufa kuma sai an mutu, abu bi da basu da magani a duniya.
Hassan ɗin dai bai tsaya a nan ba, su ma waɗanda shekarun suka ja da suke kan tafarkin kyauta zaton shiga layin tsufa ya jiyo mana daga nasu ɓangaren.
Ai tsufa ba shi da wani zancen magani. In shekarun ka suka kawo, shikenan ka tsufa ka gama.
Amma kuma ana ganin cewa ai bincike yayi na ya gano wannan maganin idan aka sha ba za a tsufa ba. Yanzu misali idan ya fito da wannan maganin ba za ki sha ba wajen ganin cewa an rage tsufan?
Ayo tsufa kuma in shekaru suka ja kuma meye na tsufa kuma?
Idan misali ya fito da maganin za ki sha?
Shi in sha haka nan dai.
Dan a rage tsufan?
Eh to in Allah ya zai a rage sai a rage. Allah ba za a rage ba shekarun ka ya kawo shi ka yi.
Wannan maganin to in Allah ya sa da rabo sai in sha dan in ji gaggau ba akwai mun yadda mana.
Kwarai kuwa, domin muryar kama ko da yake dai bara yin shi. Mai sauraro na san ka jima kana jin ana kiran wasu mutane maza da mata da suna baini ba kwa tsufa. Ga su da tarin shekaru, amma sai ka gansu kyau-kyau kuma luwai-luwai. Idan shekarunsa a misali 70 ne, idan kai tozali da su sai ka zata 25 ko 30 suke. Bisa wannan bincike na Sinclair, ya sa ita kuma jakadiyar Suda Isra Ismail Zubair za ƙulo mana irin wannan bainin domin jin ko me sirrin nata na kasancewa zama ƙyauƙyau ɗin, wani magani take sha, ko kuwa ya sirrin yake ne dai.
Abin da yasa jikin mu yake kyau saboda mu muna gyara jikin mu, muna cin abinci mai kyau. Ƴaƴan yanzu kuwa ba sa cin abinci wanda yake mai kyau. Kullum sai su ci fara da mai da yaji. Mu ku adawan ma cin fara da mai da yaji. In dai za a yi girki sai an saka naman nan ko kifi a cikin abinci. Mara ganyayyaki ba a cin fara da mai da yaji. Amma yanzu ƴaƴan yanzu fara da mai da yaji ko sun haihu fara da mai da yaji suke ci. Kuma ba na ƙazanta, kuma ina sada zumunci. Inda mutum yana sada zumunci kuma yana cin kaya mai kyau to baya tsufa da wuri.
Dr. Mustapha Sa'idu Salihu, ƙwararren likita ne a asibitin ƙwararru na Murtala da ke tsakiyar birnin Kano. Jakadiyar Suda, Maryam Muhammad Usman, ta yi masa tambaya kan wannan bincike da aka yi tare da samar da maganin na tsufa.
Ya kake ganin yiwuwar hakan?
Ni na ɗan gagga wasu makaloli da ya gabatar, to kuma abin da yake faɗi ɗin kusan haka ɗin ne. Mu musulmai mun san cewa tsufa bai da magani, to amma ya mutum zai gwama wancan zancen da kuma wannan bayanin? Wannan ilimin gaskiya ne, kuma wancan annabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma gaskiya ne. Saboda haka ba zai yiwu a magance tsufa gaba ɗaya ba, amma za a iya jinkirta shi. Ko shi wancan masanin abin da yake magana shine cewa za a iya jinkirta tsufa, ya zamana misali mutum da yake ɗan shekara 60 ya zamana yana da kamanni jikinsa kamar na ɗan shekara 45. Kuma yana da kyau mutane sani cewa tsufa daban, mutuwa daban. In lokacin sa yayi a 60 ɗin nan, ko jikinsa na ɗan shekara 10 ne, mutuwa kawai zai in lokacin sa ya riga yayi. Saboda haka amma dai tunda tsufa ciwo ne, ana ganin cewa za a iya yin wani abu da za a jinkirta shi.
Ba da wannan batu, Maryaman ta sake yi masa wata tambaya.
Duba da an ce za a fito da wannan maganin, maybe za ka ga akwai magani a ciki na ƙwaya ko kuma allura ko kuma na shafawa, to ba zai iya haifar da wata illar ba?
Ai duk magani dama zai iya zuwa, zai iya haifar da wata illar, amma lokaci ne kawai sai an yi amfani da shi.
Irin kamar ko kansa haka.
Eh, shine sai an yi amfani da shi na wani tsawon lokaci shine za a iya fahimta. Amma tabbas a yanzu babu wani magani ba ɗaya da aka ce da ya fito babu shi. Amma dai shi wannan masanin abin da ni na ji ya faɗi da bakinsa su ne waɗannan da na faɗa.
To, rayuwa cike take da ƙalubale, ba wanda ya isa ya kauce wa ƙaddararsa mai kyau ko mara kyau, sai abin da Allah ya so. Ka nemi zaɓin Allah ba zaɓin ka ba, don zaɓin Allah shi ya fi cancanta a gare mu, ba zaɓin zuciyarmu ba. Allah ka zaɓa mana abin da shi ya fi alkhairi a gare mu, na annabi ya ce mu. Kuma wannan rahoto shi ne a matsayin jigon rahotannin shirin na wannan rana. Masu sauraro, kai tsaye kuna da damar bayyana ra'ayoyinku a kai ta lambar waya 08091144995. Muna dako. Har wala yau dai muna layin na lafiya, amma wannan karan batun gani na idanu zami. To ko shi ma a iya cewa na daga cikin yanayin tsufa da sinkiliya ya ambata, ko yaya dai abin yake? Ga jakadiyar Suda, Aisha Shehu ‘yar mutanen Kabara.
Sama da kaso 90 na cututtukan da suka shafi matsalar idanu, musamman ma rashin gani, ana samun su ne a ƙasashe masu tasowa, wanda kuma sama da kaso 36 na mutanen duniya ba sa gani. Sama da mutane miliyan 217 kuma suna fama da cututtukan da suka shafi idanu. Haka kuma sama da kaso 65 na masu fama da cututtukan 'yan sama da shekaru 55 ne, kuma kaso 50 daga cikin mata ne. Ko mutane suna zuwa asibiti domin duba lafiyar idanunsu da zarar sun ji canji?
Ni na canja ido na, saboda shi ido shine nan jigon rayuwar mutum. Saboda in dai baka je ka duba idon ka ba, yana samun matsala a banza. Kana dan saurayi ma idan ka ya je ya lalace. Amma majoratin ma akwai wanda tabbas ba sa zuwa, ya canja abin ya musu tsamari a jikinsu, sannan su je su a duba musu.
Akwai lokaci ɗaya ne ma dai da na je suka ce min tambayoyi, suka ci biya nake, suka auna ni, suka ce malaria ce. To kuma tunda suka bani magani shikenan.
Tun da baki zuwa, baki jin irin kina miki wani ne haka?
A yana yi, amma sai kaina idan ina ciwo sai in ji wannan gaba ina jin su kamar ina yi min hawaye.
Ya amma hakan bai taɓa sa kin yi tunanin zuwa asibiti ba?
Gaskiya Allah bai kai ni ba.
Dr. Aminu Ibrahim Tsanyawa shine kwamishinan lafiya na jihar Kano, ya yi ƙarin haske kan matsalar tare da matakan da za su ɗauka a yayin ƙaddamar da bikin ranar ganin ta duniya.
Jihar Kano ta shigar da tsari na kula da lafiyar idanun al'umma, matakin farko na kula da lafiyar al'umma, wato primary health care. Tuni an horar da ma'aikata wanda suke aiki a waɗannan asibitoci na mataki na farko, an gyara asibitocin kuma an samar da kayayyakin aiki domin a kula da lafiyar al'umma jihar Kano. Wannan zai rage matsaloli musamman na makanta a faɗin jihar Kano gabaki ɗaya.
Da fatan Aliyu Wali kana zuwa domin a duba lafiyar idanunka domin gudun abin da ka je ya dawo. Aisha Shehu Kabara, Baba Suda.
Kware da gaske kuwa, ko da yake dai kawuna shine likita na na idanu amma ya rasu, duk da haka dai na samu wani.
Baba Suda.
Yanzu kuma za mu gangara ofishin ɗan fari domin karɓar saƙonnin talla.
Sabon shirin samun rancen kuɗi na Narsal Agnes ƙarƙashin bankin CBN an bullo da shi ne don ƙarfafa masu ƙanana da matsakaitan sana'o'i da bunƙasa harkar noma da masu shirin fara sana'o'i. Kamar yadda shirye-shiryen baya suka yi nasara na bada bashi da tallafi a lokacin barkewar annobar COVID-19. Sabon shirin samun rancen na Narsal ya tanaji samun rance na sama da naira miliyan 3 ba tare da bada kadara ba, wadda za a biya a tsawon shekaru 7. Shiga cikin shirin bada horon na kwanaki 5 tare da kamfanin Rip African Initiatives don samun sanin gudanar da sana'o'i 10, za a biya naira 10,000 kacal don samun horon kan sanin dabarun noman zamani ƙarƙashin shirinmu na Koma Noma, wato Back to Agro. Za a iya samun horo ta kai tsaye a ofishinmu mai lamba 40 Dan Marke, kusa da Stanbic IBTC Bank, daura da NNPC Depot da ke Hotoro, Kano.
Ko a kira lambobin waya kamar haka: 09126951415 ko 08083321573. Ƙudirin Reef African Initiative ne na samar maka ci gaba a harkokin kasuwancinka.
Domin koyo daga farko ko inganta yin magana da rubutu a harshen Turanci a sauƙaƙe.
Shiga makarantar Alu English Academy da ke Zoo Road, kowane zangon karatu wata 3 ne.
Fom ɗin ajin Asabar da Lahadi ₦500 ne. Fom ɗin aji na musamman ko ajin dare domin 'yan kasuwa kuma ₦2,000 ne. Muna da ajin public speaking.
Muna da ƙwararru kuma haziƙan malamai da tsari na koyarwa da muke yi a yanayin da ya dace.
Ana sayan fom da biyan kuɗi domin koyo daga farko ko inganta yin magana da rubutu a harshen Turanci a makarantar Alu English Academy da ke Zoo Road a kantin Sadaraki da ke kallon gidan zoo.
Domin neman ƙarin bayani a kira 09092822329.
Ko 08080723606.
A hanzarta
domin da zafi-zafi ake dukan ƙarfe.
Jama'ar Tarauni.
Tijjani, zaɓe fa ya zo ga delegate na jam'iyyar APC a jihar Kano.
Umma Katiti, ai ranar 16 ga watan Oktoba ita ce ranar raba gardama ga masu neman kujerar shugaban jam'iyyar APC a Kano.
A don haka ne, gwarzon shugaban ƙaramar hukumar Tarauni, Honorable Abubakar Zakar Habu PA ke kira ga 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Kano, musamman delegate na mazaɓu 10 na ƙaramar hukumar Tarauni. A ranar 16 ga watan Oktoba, su tabbata sun sake zaɓar Prince Abdullahi Abbas ya ƙara zama shugaban jam'iyyar APC a jihar Kano.
Babu shakka Honorable Abdullahi Abbas ya cancanta ya sake zama shugaban jam'iyyar APC a Kano.
Domin ya kasa ya tsare ya barar da 'yan adawa sake zaɓar mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya lashe zaɓe baki ɗaya sama da ƙasa APC sak.
Honorable Abdullahi Abbas shine amsa kawai a jihar Kano.
Wannan saƙo ne daga shugaban ƙaramar hukumar Tarauni, Honorable Abubakar Zakari, Habu PA ɗan amanar gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Habu ɗan gwaggo, Profesa mai ungo.
Marabanmu da dawowa. Yanzu kuwa sai mu garzaya ƙaramar hukumar Gwale domin ku ji yadda wasu al'ummar unguwar Jakada, gwazaye gaban layin Uba Safiyanu, suka yi bai bai da kwanciyar hankali da ya fi kwanan ɗaki wajen fama da matsalar wutar lantarki, wanda suka ce sun shafa tsawon watanni suna cikin duhun dukunu, kamar yadda suka shaida wa jakadan Suda, Tijjani Adamu azantawarsu da su cikin yanayi na ban tausayi.
Akalla ba a ƙasar ba yau mun shiga wata na 3 wutar lantarki sai dai mun fita maganta a makota. Ya fito 20 ko a wannan zaman kwamitin da aka yi an je ofis ɗin shugaban ƙaramar hukumar Gwale ya kai sau 3 ba a samu ganin shi ba.
A taimake mu a canja mana transformer nan, shugabannin mu su dibe mu ko ba dan koyi ba saboda rashin tsaron nan da ake ciki.
Allah ya kawo sauƙi cikin lamarin. Yanzu kuwa sai mu tafi zuwa labarin 'yan ɗangarafai wanda suka shiga hannu a unguwar Kureken Sani da ke 'yan awaki a yankin unguwa uku.
Sunana Adamu Abubakar Fiya-fiya maganin kwari, tonar kwamandan na rundunar bijilanti na anguwa uku yan awaki, suke shaye-shaye miyagun ƙwayoyi a wani kango inda ma har suke yin barazana ga wucewa hanyar ta gagari mutane yanzu wucewa, amma Allah ya bamu nasara muka kama na kama mu.
Su ma shahararrun sun magantu, mu fara da kai. Eh.
Ni suna ɗan Alme Tafasara, sannan Hotoro ne. Mun zo nan ne mana ɗan cakewa a nan.
Wannan wukar ta waye?
Eh, tawa ce.
Sunana Garba Garus, ni dan farawa ne. Wallahi mun da alƙawari ba za mu ƙara ba daga wannan karan, kuskure mun riga da mun yi.
Ba ku da labarin hukumar NDLEA ta hana shaye-shaye?
Wallahi muna neman afuwa ran kai dai ba za mu sake ba.
To ko bayan duk wannan tsage gaskiyar, Ina matakin su kwamanda?
Wannan matakin da za mu ɗauka, za mu mika su kuma ga hukumar 'yan sanda.
Shikenan ma. Kafin mu yi wa shirin murfi, za mu leƙa babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta Ƙofar Kudu, ƙarƙashin jagorancin shehin malami Ustaz Ibrahim Sarkiyola. Domin ku ji yadda ta fara sauraron shaidu a shari'an nan da gwamnatin Kano ta shigar da ƙara Abdul Kabara. Yayin zaman lauyan da ke jagorantar lauyoyin gwamnati mai liƙe da laƙanin San Farfesa Mamman Lawan Yusufari ya gabatarwa da kotun tawagar lauyoyi da suke tare kusan su 16, 16 hadda shi Yusufarin.
A yau dai mun zo da shaidu guda biyu, muna da niyyar duk mu gabatar da su, amma yanayin bai ba da dama ba. Gabatar da guda ɗaya ne kawai, ɗayan an ɗaga sai nan da mako 2 Allah yarda. Bayan an ji shi kuma za mu yi nazari mu ga shin guda nawa za mu ƙara.
Inda shi kuma lauyan da ke kare Abdul Kabara suka gabatar da kansu su huɗu wanda Umar Muhammad ke jagorantarsu.
Ni ban ce zan fita ba, ina nan har gobe. Mu lauyoyi ne, mun riga mun saba da wannan abu. Ba na tsammanin cewar waɗanda nake case ɗin nan su na wancan ɓangaren, ba na expecting su jinjina mu, kuma ba na expecting da baya bin side ɗin mu, ba na expecting din shi ya ji cewar na masa wani abu, sai dai ya ga cewar ya za a yi a ga cewar an yi failing.
Jakadan Suda Abubakar Sabo ya rawaito cewa an ɗage zaman zuwa 28 ga watan da muke ciki, sannan an sake mai da Abdul gidan ajiya da gyaran hali kafin ranar da za a dawo.
Baba Suda, Sarkin Labari.
Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki da Muzammil Ibrahim ya kasayi su ne fulogan da suke jagorantar shirin. Hassan Mamuda Ya'u ya faɗi tashi wajen sada da ku. Ni kuma Ali nake cewa.